Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraron mu, mun ƙara zagayowa. Masu sauraron mu a koda yaushe kuma masoyan, barkanku da jimirin sauraron mu, sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin, wato Daga Taskar Nabulisiya. Kamar yadda a koda yaushe kuke sanin cewar shiri ne da ke mai da hankali wajen zaƙulo matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. A koda yaushe muna tafe da sirrarrakan magunguna, sannan muna zaƙulo muku ciwuka, sannan mu warware muku su. Na san kuna son da sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu cigaba a cikin al'umma da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato White Blood Multimedia ta take ɗaukar nauyi tare da ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. A koda yaushe muna tafe ne da abubuwa insha Allah na al'ajabi da ban mamaki game da matsaloli da kuma magunguna. To a yau dai zamu fara ne da magani, ko in ce magani a gonar yaro, ko ba haka ba, shine wato sirrin kanumfari. Da yawan mutane sukan ɗauka kanumfari, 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 dama na faɗa muku a baya kanumfari ogan oganniya. Abu mai ban mamaki, ana ganin shi ƙaramin abu amma kuma abubuwan mamakin shi yana da yawa. Kanumfari kaɗai kika riƙe, ‘yar uwata, zaki samu canji a aurenki. Kanumfari yana da fawa da shi kaɗai zai iya miki maganin abubuwa da yawa na matsalolin da ya shafi jikinki. Ba wai fa sai a shayi ba ko girki kaɗai yake da amfani. Mai wuyan shine ba ma iya jure aiki da abu kullum kullum, kuma ba ma sanin hanyoyin sarrafa shi ya zama effective. Kaɗan daga cikin amfanoninsa shi kansa kanumfari, kun gane? Gangariyan kanumfari kenan kafin mu tafi ga ɓangaren mansa. Yana hana warin gaba, yana sanya ƙamshin gaba, yana kuma matse gaba. Sannan yana wanko ciwukan da suka tattare a wurin, yana ɗauke da kuma antibacterial properties. Sannan yana saukar da diabetes, yana hana samuwar cholera, yana bayar da ƙarfin ƙashi, yana rage zafin ciwo da kumburi da kuma ciwon kai mai tsanani. Sannan yana taimakawa wurin samun kuzarin sex da sauran da saukar da ni'ima da sauransu. Yana rage warin baki, yana curing ɗin gyambon ciki, wato wannan mouth ulcer, yana warkar da ciwon haƙori kuma. Sa'annan mansa zamu tafi ɓangaren shi, amma sai mun ɗan bada sirrurrukan aikin magungunan shi. Zaki iya haɗiyan kanumfari ko kuma ki tauna shi, sannan zaki iya ɗiban shi ki zuba a ruwa ya kwana, ki rinƙa sha kofi ɗaya da daddare kafin ki kwanta ko da safe kafin ki ci komai. Yana kashe ciwuka fiye da tsammanin ki, yana ƙara miki daɗi. Sannan ga mai fama da diabetes ko mai son rage ƙiba, su dinga jiƙa kanumfari tare da cinnamon, wato girfa, su rinƙa sha. Yanda ake shi wannan haɗin da ake sha ko da safe ko da yamma, yana da kyau a samu, ana samun goran ruwa, a zuba ruwan a ciki, a zuba kanumfari, sannan a zuba busasshen na'ana'a, wato mint, sannan a saka girfa, sai a watsa habhan ko habbahan. Wato ‘yar uwata, yana da kyau idan kika haɗa waɗannan, wani lokacin sai ana yi fa ana tsallaken ranaku, saboda zai ƙara miki ni'ima sosai, sha'awa, ga kashe ciwuka marasa adadi, har da asma yana ragewa. In kina numfashi zaki ji iskar numfashin ki na daɗi sosai, yana fita mai kyau. Hakanan ba ke ba warin gaba, sai dai ki ji wata na ƙorafe ƙorafe game da hakan. Mai wuyan shine ki san yanda zaki sarrafa kanumfari da abubuwan da ake sarrafa ta, ba wai yin tsugunanta ko hayaƙinta tare da bagaruwa bane kaɗai amfanin ta, a'a. Akwai wasu wallahi da yawa waɗanda ba ma a san su ba sosai, yawanci masu bada magunguna su suka san yanda ake wannan ɗin. Wannan kuma ya rage mutum ya je ya nemo sirrikan su, mijinsa ya ji shi ko da yaushe gamgam an zama tif da taya. Amma ga wasu zan gutsura muku a ciki, ƴan uwana. Wata ƴar uwata ma ta ɗan faɗa min game da wasu abubuwan kanumfari. Kun san ana zaune da ƴan uwa, musamman mu da muke wannan, yana da kyau a ɗan dinga faɗakar da juna. Ke kin faɗa min sirri, na faɗa miki. Ta ce kanumfari yana hana mai ciki ciwon mara, kuma yana taimakawa wajen haihuwa da sauƙin naƙuda. Ga wani haɗin da ake amfani da shi: ki samu dabino, ki ciccire ƙwallon, ki sa shi a inuwa, idan ya bushe ki daka shi tare da kanumfari, ki dinga sha da madara. Sannan ita ƴar uwan tawa da ta faɗi wannan ta ce ta yi amfani da wannan kuma ya yi mata sosai da sosai.
Sannan a gaba, 'yar uwata, har tsayin naƙuda wato labour yana sawa ya ragu nan da nan, sai ki ga nan da nan kin haihu sanadiyyar amfani da kanumfari. Wato kenan duk mai ciki in tana amfani da shi za ta samu sauƙin ciwon mara da rage tsawon naƙuda domin ƙarin ruwan ni'ima da daɗi. In dai mace ta riƙe waɗannan, in Allah ya yarda bata da matsalar ni'ima. Da farko ki samu kanumfari, rake da kuma ginger ko ginseng. In so samu ne sai ki samu zuma, ki dafa rake da sauran kayayyakin da na faɗa, ko ginseng ɗin ko ginger, duk wanda kika samu duk ɗaya ne, na kamar minti 30. In kika sauke shi ya huce, sai ki murje ruwan raken ya fita jikin shi, ki zuba zuma a ciki, ki rinƙa shan sa. Yana matuƙar saukar da ni'ima sosai kuma yana ƙara sha'awa da daɗi. Wasu ma suna saka mazarƙwaila a cikin dahuwar, kun gane ko? Sannan idan kika gwada wannan, especially idan kika haɗa kanumfari da minannas, ki sami empty roban Swan, ki jiƙa da ruwan sanyi, ki bar shi ya kwana, sai ki riƙa sha da Peak Milk, madarar ruwa, ki yi refilling sa, wato ki sake cika shi kenan, har ƙamshin da colour brown ya tsane, sai ki zubar ki ƙara jiƙa wani. Sannan ki rinƙa niƙa kankana da kanumfari, ki zuba riɗi in kina da shi kenan, in baki da shi zaki iya samu ki dinga shan shi, ki niƙa shi sosai, in kin juye sai ki zuba isasshen madara ki rinƙa sha. Sannan idan muka tafi ga ɓangaren man kanumfari kenan, yana yin maganin ciwon haƙori, yana maganin ciwon haƙori mai kogo, yana maganin ciwon haƙori mai rami, sannan yana maganin warin baki, sannan yana hana hamami kenan na baki, yana tsaftace haƙora, yana kuma ƙara kaifin basira. Ana iya sarrafa shi ta hanyar samun man kanumfari, ana ɗiban sa cokali 2 a zuba shi a zuma, ko kuma a sa shi a ruwan ɗumi mai ɗumi a kuskure baki da shi sau biyu a rana, wato safe da yamma. Sannan ana iya shan shi a zuma kamar yadda na faɗa a farko, man da zumar a haɗa a dinga sha. Yana yin abubuwa sosai da sosai ma kuwa, 'yan uwana. 'Yar uwata, idan kika riƙe kanumfari zaki sha mamaki matuƙa gaya a gidan auren ki, ke ba ma mai aure ba, idan budurwa ce ke kina amfani da kanumfari, amma fa ba haɗaɗɗuwan da na faɗa ba, kar a je a faɗa ya zo ya dame ku 'yan mata. In dai kika riƙe shi, irin su kama ruwa da sauransu, irin kina jiƙa shi kina sha, yana taimakawa sosai da sosai. Ina fata an fahimce ni, Allah ya sa mu dace. Sauran amfanunnuwan na kanumfari da sauransu, irin su girfa da su hulba, su dabino, su kanumfari, su tafarnuwa, duk za mu lalubo amfanuwansu a nan gaba insha Allahu. Sai dai ga mai neman ƙarin bayani za ku iya riskar mu a center na namu da ke cikin garin Kano, Najeriya, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabilisi Bako MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya samun mu shine 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe Hassana Nabilisi Bako, Real Organiya Hasinatu. Na gode ma, assalamu alaikum. Kar ku manta tashar nan taku mai matuƙar farin jini da son ganin ci gaban ku a koda yaushe, wato White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin. A koda yaushe muna buƙatar ku dinga sa mana wannan tasha a addu'a, Allah ya ƙara haɓaka mana ita. Na gode.